بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga cikin manya-manyan manufofin da ya sa Allah ya saukar da Alkur'ani shine don a dinga tadabburin ayoyinsa, ana fahimtar ma'anoninsa, ana kuma ƙoƙarin aiki da shi. Wannan yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afalam yadabbaru alqawla?" Da sauransu. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa ya kamata mu dinga kula da kuma lura da ma'anoni da suke cikin littafin Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan yasa insha Allahu ta'ala wannan makaranta mai albarka ta shirya darasi na musamman ko program na musamman da insha Allahu za ta ringa gabatar da 'yan uwa a wannan wata mai albarka, mai suna Zauren Tadabburi, wanda a cikinsa insha Allahu ta'ala za mu ringa ɗaukan ayoyi, musamman ayoyin da suke da abubuwa a cikinsu da yake jan hankali, kamar a samu aya a zahirinta tana cin karo da 'yar uwarta, ko a samu aya da a wata ƙa'ida ta Larabci ko ƙa'ida ta nahu da ake farawa da ita aga kamar ayar ta saba, kuma malamai sun yi maganganu na ilimi a kai, wadda zai taimaka wa mutum wajen fahimtar littafin Allah da kuma gagarar littafin Allah mai girma da ɗaukaka wajen lafuzansa da kuma ma'anoninsa insha Allahu ta'ala. Wannan yasa wannan tasha mai albarka ko wannan makaranta mai albarka za ta ɗau gabarin gabatar da wannan shiri mai albarka insha Allahu ta'ala a wannan wata, wadda zai dinga zuwa episodes episodes, don ya zama na mu ma mun yi ƙoƙari mun fada cikin harka ta neman yardan Allah mai girma da ɗaukaka da kuma bawa al'ummar mu gudunmawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana ya kuma ba mu tsarkin zuciya cikin abin da za mu yi. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullah.